Shafi biyu na rayuwa, Makka da Madina, saboda musulmi a kowane lokaci su koyi a lokacin da suke cikin rauni da ƙasƙanci, yaya za a yi su kwaikwayi rayuwar Annabi a shafin Makka don su fita daga wannan raunin. Sanda duk kake da rauni ka ce bari ka yi aiki irin na mai ƙarfi, za a samu matsala ko ba za a samu? Dole sai an samu matsala. Wannan shine abin da wasu ba sa iya kallo. Mutane suna ta turo saƙo, kowa yana jiran ya ji me za ka ce. Duk abin da waɗanda ba musulmi za su yi mana a duniya, dama Allah ya faɗa mana za su yi mana. Ka je ka karanta ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Dama Allah ya ce la ya'lunakum khabala, wala ba za su take taɓanna akan ku ba. Waddu, kullun gurin suke, ma anittum, ya za a yi wani masifa da bala'i ya afka muku. Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim ma tukhfi suduruhum. Gaba da kiyayya ta bayyana tsakanin ku da su. Abinda kuke gani suna muku a aikace, abinda suke yi muku suka ɓoye suna jiran su samu dama akan ku, ya fi abinda kuke gani. Allah sai ce qad bayyana lakum al-ayati in kuntum muna muku bayanin ayoyin mu in kuna da hankali. Sai ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, gashi nan kuna son su, amma wala yuhibbunakum, Allah ya ce ba sa son ku. Ka ɗauki al'adunsu kawai da muka shigo da su cikin mu, inda gaske muke yin addinin nan, da Allah kayan aro kayan ƙwarai ne ko kuwa asali kayan da ba na aro ba ne ba kaya ba ne? Eh, Allah ya faɗa ya ce ku kuna son su, kuma wallahi ba za su so ku ba. Sannan wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna. Da a gama sai ya ce mana to wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk abin da za su shirya na makirci ba zai muku komai ba. To yanzu inda mushkilar take abu uku. Farko Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to mu kalli alaƙar mu da Allah ta hanyar imani. Na biyu as-sabru, haƙurin da Allah ya ce mu kuma haƙuri da nau'ikansa guda uku. Idan Allah ya ce mu yi abu muna yi, in ya ce mu bari muna bari, in ya jarrabe mu da abu mara daɗi muna haƙuri. Na uku taqwa. To wa'annan su ne ma'aunai guda uku da Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk sanda za su shirya muku makirci, Allah ya ce wallahi babu abin da makircin zai muku. To sai mu duba mu gani wayannan ababen guda uku da Allah ya faɗa, me alaƙan mu da su? Ni dai na san shi Allah fa ba zai sauka daga matsayinsa na Allah ba ya bi bayi a lokacin da su bayan ba su bi shi ba. Wanne za a yi? Waye zai bi wani? Eh, to duk abin da yake gudanarwa ya riga ya zartar, ya sa ƙa'ida, ko abi ko kuma dama sai an ga abin da ba a so. To jan hankalin da nake so in yi, kun ga shi lamari na yaƙi tun farko sai da manzon Allah ya ce ku daina fatan Allah ya kawo ran da za ku haɗu da maƙiya, ku dinga roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya. Shine babban abin da manzon Allah ya ce ku yi, amma in abu ya zo ba yadda za a yi, to sai a yi haƙuri da shi. Akwai abubuwan da suke suna da alaƙa da siyasosi na duniya, wani lokaci sai a zo a cusa lamarin aƙida a ciki, an fahimta yi. To daga nan abubuwa sai su zo sai su yayya matse. A nan gurin nake cewa idan mutum ya kalli abin da ke faruwa, mutum ne Bahaushe sai ya ce faɗan da ya fi ƙarfinka to kamar da shi wasa. Yanzu America a population na mutane a duniya ita ce ƙasa ta uku, China ita ce ta farko, sannan sai India, sannan sai ita. An ce America tana da jihohi sama da jiha 50, wanda tsakanin wata jihar zuwa wata jihar har canjin weather ana samu. Wannan yasa suka ce A cikin jihohinta guda ɗaya da take da shi 50 da wani abu, tana da jiha ƙwaya ɗaya wanda ta yi girman Najeriya. Haka ne? To yanzu ta fuskar yaƙi idan an fita, da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ka zaga su a yaƙi. Sai ya ce in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu, in ku wato in yakun minkum menene mi'atun sa in yakun minkum mi'atun 20 sabiruna yaglibu mi'atin, in ku 20 ne kuna da haƙuri za ku buga da mutum 200. 20 in za a raba su ga 200, kowa nawa zai samu? 10. Kaga farko idan kana musulmi to kai kaɗai dole ka tsaya ka buga da waɗanda ba musulmi ba mutum 10, 20. Tunda da Allah irin waɗannan daka da kan mutanen, kai kaɗai a ce sai ka buga da mutum 20, ya za a yi? To sai Allah ya ce al'ana yanzu khaffafa Allahu ankum, Allah ya sauƙaƙa muku saboda wa alima anna fikum du'afa. Sai ya ce in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu me, in ku 100 ne kuna da haƙuri za ku rinjaya mutum 200. 200 in za a raba ga mutum 100 nawa kowa zai samu? Kaga an zabge mutum nawa? Mutum 18, mutum takwas, mutum 18 ko? Mutum takwas aka rage, saura biyu. To yanzu idan muka fita jihadi mu 1000 ne, yawan wanda ba musulmi ba sai ya kai 2000. Kaga 2000n nan shine in an raba kowa zai samu mutum biyu har yanzu. Idan muka fita jihadi mu 1000 ne, wanda za mu tunkara su kuma yawan su ya kai 3000, muna iya fuskanta su ko dawa rami? Eh? Eh? A nan gurin za mu zo ne duk yawan maƙiya mu fuskance su mu ce ai Allah ya ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillahi. Ko san da muka fita in mu 1000 ne su 2000 a tsaya, amma in mu 1000 ne sun kai 3000 ko abin da ya sama. Yanzu ba magana ba ce ta a tsaya, yanzu magana ce ta sai dai a yi tunanin ya za a dawo a sake shiri. Shine ka'ida fa a shari'ar musulunci. To na farko yanzu kun ga ta fuskar population na jama'a tsakanin ƙasashenmu da ƙasashen akwai bambanci ko da yake nan. Na biyu ta fuskar abin da ya shafi ƙarfin makami, abin da Bahaushe ke cewa biri da ashana ya shigo gari, kaga ɓanna ko sai da hali. Haka ne? To ku yi wa shugabanni uzuri. Kai da baka san harkar duniya ba da ya take, kana zaune a gida kanin kake akwai abin da yake yana da sauƙi a fuskance shi, wallahi bai da sauƙi. Akwai shugabannin ƙasashe da dama da suke ta'amuli da Amerika a duniya, wallahi ba wai dan zaɓin su ba ne, sai dan gudun sharrinta. Eh, kuma wallahi na tabbatar hatta wa'annan shugabannin nawa inda za ka yi magana da su a keɓe su faɗa maka ra'ayinsu, wala za su faɗa maka cewa ba su da zaɓi ne sai dai haka, don kawai ka sassauta ka gudu daga sharrin mutum. Ko yanzu ba kuna nan ba a Najeriya aka cillo mana makami daga Ghana yadda rasa kwato? Eh, yanzu ba kuna nan ba a zaune shugaban ƙasar Venezuela ana zaune a ƙasar aka je aka ɗauke shi, ba haka aka yi ba? To sai aka waye gari an ce an kashe shugaban ƙasar Iran ko? To irin waɗannan abubuwan na su shigo ƙasar mutane su fatattaka ta, abu ne da yake ya fi komai sauƙi. To ka je ka karanta Ƙur'ani, mace ce ta faɗi magana, da ta faɗi magana kuma sai Allah ya kaito maganar da ta faɗa. Amma wallahi ba za ka san girman maganar ba sai gwargwadon yadda kake da alaƙa da fahimtar nahawu mai zurfi da balaga da sarfu, sannan za ka fahimci girman maganar da ta yi, sannan Allah ya kaito maganar da ta yi. Cewa ta yi innal muluka, wasu masu mulki, idza da kalu qaryatan, in suka shigo wani gari, Allah ya ce afsaduha, lalata garin suke. Sannan waja'alu a izzata ahlaha adilla, duk wanda kake gani babba ne a garin sai sun dawo sun mai da shi kaskantacce, wulakantacce. Allah ya ce wa kadhalika ne Aka kawo jumla ta fi'ilin mudari yadullu ala dawami wal istimrari, ala tajaddud wal istimrari, dan a nuna maka ba abin ya tsaya can ba, abin ci gaba zai. Wayannan mutanen, ku duba ku gani, duk ƙasar da suka shiga haka suke lalata ta, su kashe wanda za su fatu. Wani wulaƙanci ya kai a ce shugaban ƙasa na zaune a kan shugabancin ƙasa, a waye gari ko a ce maka an ɗauke shi can, an je an ajiye shi a kotu ana mai shari'a? So mu yi addu'a. Babban abin da za mu iya shine wa? Shine addu'a. Wayannan mutanen, Allah ka raba mu da sharrin su. Shugabanninku kuma da wani yana zaune zai ta zagi, wallahi in aka biye mu zage-zagen musu, wallahi sai dai su zo su fatattaka ƙasa, ko ba wanda zai faru. Rigima dai kan da su, kai ma ka san ƙarya kake, ba za a iya ba, ko ba gaskiya ba? Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk wani wanda ya faɗa maka magana saɓanin wannan, to sai dai zafin kai da hayaniya, ko ba gaskiya ba? To abin da za mu iya yi shine wa? Addu'a za mu iya yi. Allah ya kare mu daga sharrin mutanen nan. Wannan shine abin da za mu iya yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah madaukakin sarki ya amintar da mu daga kowane irin tsoro duniya da lahira. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya, ka zaunar da yankunan mu lafiya. Waɗannan matsaloli da muke fuskanta na rashin zaman lafiya nan da can, Allah ka yi mana maganin su. Waɗannan shugabannin, Allah ka shirye su. Allah ka sanya tausayi da rahama da jin kai a zukatansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah maɗaukakin sarki, duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah bai fi ƙarfin ka ba, Allah ka yi mana maganinsa. Kowa da buƙatarsa a nan ta alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu don tsarkin sunayensa. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.